Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Muhammad Matawalle ya ƙara jaddada aniyar rundunar sojin ƙasar nan wajen samar da kayan tsaro ga jami'an soja.
Mamaki domin muna yanzu haka muna kera jirgin sama wanda bai da matuki.
Matakan da suka wajaba wajen samar da kariya ga kayayyakin gwamnati. A yayin da daga bisani za ku ji cewa an sami ambaliyar ruwan sama a unguwar Kalgo da ke ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo a jihar Kebbi.
Gaskiya ruwan ga bakin gaskiya sun yi ɓanna ba ƙarama ba.
Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci. Sunana Suraji Ila Surma wanda ni ke ɗauke da labaran. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Muhammad Matawalle ya ce hukumar kula da samar da kayayyakin aiki da tsaro ta ƙasa za ta ci gaba da ƙera ƙananan makamai da niyyar taimaka ma jami'an sojin ƙasar nan wajen samar da kariya ga ƙasar nan. Ministan tsaron ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya gudana a ofishinsa. Wakilinmu Shehu Abubakar yana da ci gaban wannan rahoton.
A yau ne ma'aikatar sarrafa karafa ta Ajaokuta take da shekara 60 da kafuwa, inda gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta mayar da hankali a kanta da ganin an fara cin gajiyar ta kamar yadda ya kamata. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ce tuni aka fara samun canje-canje, shi yasa nan ba da daɗewa ba za a tara mutane domin gwada musu irin wainar da ake toyawa a wannan gurin.
Duk wanda ya je da hawan wannan gwamnati ta mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, duk wanda ya je ya ga canje-canje da aka yi da kuma haɓaka wannan wuri wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. Cikin wata 2 zuwa 3 yau gashi za mu yi namu baje koli da kuma nuna mu duniya irin abubuwan da wannan ma'aikata ta kere-kere na makamai na jami'an tsaro za ta yi. Wanda akwai kamfuna kusan 150 da suka taho wannan baje.
Ministan ya ƙara da cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sun zaƙulo matasa masu hazaƙa domin su ba su aiki a wannan gurin don ganin cewa Najeriya ta amfana da irin hikirar da suke da ita.
To maimakon mu bar su saki, wannan yaran su ne za mu nemo mu sa su cikin wannan wuri domin mu yi aiki tare da su, domin su ma su taimaka ma arzikin tattalin arziki na wannan ƙasa ta Najeriya. Don haka wannan ma'aikata muna tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa insha Allahu ba da daɗewa ba, nan da wata 2 wata 3 za a ga sauyi.
Idan ba a manta ba, rundunar sojojin Najeriya tuni suka fara amfana da irin waɗannan tallafi da suka haɗa da sojan sama, sojan ƙasa, sojan ruwa, 'yan sanda, jami'an tsaro na farin kaya da sauran makamantansu. Tuni suka fara amfana da irin waɗannan makaman da ake ƙerawa a wannan gurin domin kwantar da tarzoma da kuma daƙile ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya baki ɗaya.
Mutane za su sha mamaki domin muna yanzu haka muna kera jirgin sama wanda bai da matuki a dan wajen, wanda da babu ba a yin wannan. Sannan akwai manyan albarusai da ba a yi a wajen da yanzu muna albarusai a wajen.
Tare da yin kira ga manya-manyan kamfanonin Najeriya da sanya jari a cikin wannan ma'aikata domin a fidda jaki daga duma. Shehu Abubakar, labaran NTA.
A jerin shirye-shiryen da ake yi domin gudanar da bikin cika shekara 60 da kafuwar hukumar samar da kayan aiki da tsaro ta ƙasa da ke Kaduna, wato DICON a Turanci. An fara shi ne da gudanar da addu'o'in neman zaman lafiya daga manyan addinan nan guda biyu. Babban hafsan tsaro na ƙasa Christopher Musa ya bayyana irin ci gaban da aka samu a hukumar DICON a matsayin wata hukuma wadda za a iya amfani da kayayyakin da ta samar domin samar da kayayyakin yaƙi ga zaratan sojojin ƙasar nan, inda ya ce hakan zai taimaka wajen samar da cikakkar kariya ga Najeriya baki ɗaya.
An gudanar da sallar Juma'a na musamman tare da hidimar Lahadi da manyan hafsoshin soji da ke bikin cika shekaru 60. Hukumar Masana'antun Tsaro ta Najeriya ta sanar da ayyukan.
Babban Hafsan Tsaro Janar Christopher Musa, wanda Kwamandan Makarantar Koyar da Tsaro ta Najeriya Manjo Janar John Oche ya wakilta, ya ce DICON na gab da zama cibiyar ƙera makamai da alburusai a yankin saboda nasarorin da ta samu a baya-bayan nan. Tun lokacin da aka kafa ma'aikatar a shekarar 1964, ta ci gaba da bunƙasa wajen ƙera da samar da makamai da alburusai da sauran buƙatu na musamman na rundunar soji wajen aiwatar da manufofin tsaron ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani labari makamancin wannan, rundunar sojin sama ta ƙasa ta ce za ta ci gaba da yin dukkanin mai yiwuwa domin samar da kariya ga kayayyakin gwamnati tare da kawo ƙarshen 'yan ta'adda da sauran waɗanda suke aikata miyagun laifuffuka a ɗaukacin ƙasar nan baki ɗaya. Shugaban rundunar sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar shine ya ba da wannan tabbacin a yayin wani haɗakar taron yaye ɗalibai waɗanda suka samu horo domin samar da kariya ga kayayyakin gwamnati da kuma ɗalibai kashi na huɗu da na biyar da aka rantsar ko kuma aka ƙaddamar da su domin yin karatu a kwalejin horas da ma'aikatan jinya ta rundunar hafsin soji ta sama da ke Kaduna. Har ila wakilinmu Haruna Muhammad yana da cigaban wannan rahoton.
Su waɗannan jami'ai sun samu horo a ɓangarori daban-daban da zai taimaka musu wajen magance matsalolin tsaro da ake fuskanta. Jami'an dai sun samu horo a kan sabbin dabaru na gudanar da aiki, kula da makamai da kuma karanta tasawira, tare da samun sabbin dabaru na shugabanci a matsayinsu na kwamandoji da za su jagoranci runduna ta musamman domin magance matsalolin tsaro da ake fuskanta. A bisa tsari na babban hafsan mayaƙan sama na Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, da ƙoƙari da yake yi na sauya rundunar mayaƙan sama ta Najeriya domin tafiya da zamani, tare da tabbatar da cewa ana ƙoƙari domin cimma muradun tabbatar da tsaro. Haka kuma an gudanar da bikin ɗaukan ɗalibai da kuma yaye ɗalibai a cibiyar koyar da nazarin ayyukan jinya na rundunar mayaƙan saman, wanda ɗaliban suka samu ilimi tare da ƙwarewa a kan ayyukan kiwon lafiya. An gabatar da lambobin yabo ga ɗaliban da suka nuna ƙwarewa da kuma hazaƙa a yayin da suke karatu a fannoni daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan.
A nan kuma makarantar sakandare ta koyar da aikin soji ta ƙasa da ke Zaria, wato NMS a turanci, ta zama wani tsani da ke koyar da ɗa'a, haɗin kai, biyayya da makamantansu a ƙasar nan. Babban hafsin sojin ƙasar Janar Taoreed Lagbaja shine ya bayyana haka a lokacin da yake yaye ɗaliban sakandaren da suka kammala karatu a kwalejin ta NMS da ke Zaria. Wakilinmu Lawal Sallau Inuwa ya ce ɗaliban su ne karo na 66 waɗanda aka yi a yayin taron, kuma mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen da suka halarci wannan taron na yaye ɗalibai. Ga ci gaban wannan rahoton.
Wannan ƙayataccen biki mai tarihi ya zamo ƙarshe da farkon wata sabuwar rayuwa ga waɗannan ɗalibai 165 na makarantar sakandaren sojoji bayan kammala shekaru 6 cikin koyon karatu da kuma ɗaukan horon soji a fitacciyar makarantar. Faretin kammalawar, wanda ya fito da ɗa'a da kuma cikakken horo na soji, ya kuma ƙara bayyana jajircewar rundunar sojin ƙasar nan na samar da horo tun daga tushe don tabbatar da tsaro a ciki da wajen ƙasar nan. A saƙonsa, babban hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya umarci ɗaliban da a koyaushe su riƙa tuna irin abubuwan da suka koya da zamowa masu ɗa'a, biyayya, amana da kuma girmamawa. Baya ga waɗanda suka samu lambobin yabo daga cikin ɗaliban daban-daban, Anas Abdulsamad Adebonyi da ya samu maki 327 a jarrabawar share fagen shiga jami'a wato JAMB, shi ya zamo ɗalibin da ya fi kowa nuna ƙwazo a ɗaukacin ɗaliban.
And the winner of this award is Boy Private Anas Abdul Samad Adebayo.
Ina farin ciki kuma ina murna ga iyayena da malaman da suka koyar da mu A shekarun guda 6 da muka yi a makarantar yanzu.
Sauran waɗanda suka rabauta da samun daraja a wurin su ne 'yan rukunin Kaduna Company da suka zamo sun fi kowa samun nasarori, inda suka lashe kofuna bakwai daga cikin 10 da aka sanya, wanda rabonsu da wannan nasara shekaru 11 kenan. Daga Zaria, Lawal Sallau Inuwa, labaran NTA.
To kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan sakonnin a taƙaice, a dakace mu.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To jama'a, barkamu da dawowa, kada a shagala, labaran da rahotannin suna zo muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba.
An sami ambaliyar ruwan sama a unguwar Kalgo da ke ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo da ke jihar Kebbi. Ambaliyar ta yi sanadiyar rushe gidaje da dukiyoyin al'umma na ɗimbin miliyoyin nairori. Wakilinmu Usman Abdullahi Shehu da ya ziyarci gurin ya haɗa mana rahoto na musamman.
A daren ranar Lahadi 4 ga watan Yulin shekara ta 2024, an samu ambaliyar ruwa a ƙauyen unguwar na Kalgo, inda magidanta da dama suka wayi gari ba su da gidaje. Wannan ya biyo bayan sanadiyar wasu ruwan sama da aka yi masu ƙarfi, inda kuwa ambaliya ta mamaye gidajen jama'a, inda suka yi hasarar gidajensu da kuma dukiyoyinsu. Wasu daga cikin da abin ya shafa sun bayyana wannan a matsayin al'amarin da Allah ya nufa.
A temporary ga da aka gani nan na ɗan mahauka su ma sun zo.
A'a, yanzu na uku ɗin ga babu kamar ruwa gidajen gana mu.
Subhanallah.
Don kahin nan su shiga nan sun ka fara shigowa.
Kun taɓa kai ƙorafi ga gwamnati?
Na neman dai taimako saboda gaskiya ruwan ga bakin gaskiya sun yi ɓanna ba ƙarama ba. Saboda yanzu haka duka ɗakunan gudan ma ya ida faɗuwa, wanda ya faɗi kwanaki yau ya ishuwa. Wanda kuma bai ida cika da ruwa ba yau gashi nan ma duka kaya ma babu abun da aka yi suwa.
To yanzu ce ruwa sun cika maka ko'ina.
Ran tashi ran ta mutu gani ne
Ba taɓa ganin yayi ruwa sun kai yawan haka ba har a ce gina ka ta tsage.
ko shekara 70 har yau.
Subhanallah. A'a.
Ina kira gare ta ta taimaka mana wanda abu da ta rage mana shi.
Samar da matsugunni.
Eh, saboda matsaloli.
Subhanallah.
Sai dai kuma wasu jama'a da suka zanta da manema labarai a bayan na'urar ɗaukar hoto sun bayyana cewa wani gidan mai da aka gina shine ya tare hanyar da ruwan suka saba bi domin su wuce, sannan kuma ba tare da masu gidajen man sun tanadi hanyar da ruwan za su riƙa wucewa ba, wanda hakan ya jawo ambaliyar a cikin garin. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
A ƙoƙarin da ake na magance matsalolin da muhalli yake fuskanta, hukumar kula da hana zaizayar ƙasa da kwararowar hamada ta jihar Kano tana haɗin gwiwa da wata jami'ar ƙasashen waje domin zurfafa bincike tare da yin amfani da hanyoyi na zamani waɗanda bincike ya tabbatar da su wajen magance wannan matsala a ɗaukacin jihar. Wakilarmu Elizabeth Sila Lamido ta ba mu rahoton cewa wannan hanyoyi da aka ƙirƙiro da su za su taimaka wajen samar da nagartattun hanyoyi na zamani waɗanda za a magance matsalar da muhalli yake fuskanta a ɗaukacin yankin baki ɗaya.
Hukumar da ke kula da harkar zaizayar ƙasa da matsala ta muhalli da ma yadda za a magance matsala ta ɗumamar yanayi ta mayar da hankali ne wurin ganin an samar da bishiyu domin yaƙi da kwararowar hamada, lalacewar da ƙasa ke yi da sauran matsaloli da suke fuskanta a ɓangaren muhalli ta hanyar da zai zama ya ɗore ba a iya jihar Kano ba har ma a ƙasa baki ɗaya. Domin a bunƙasa yadda wannan al'amari zai kasance, wata jami'a da ke a ƙasashen ƙetare ta haɗa kai da wannan cibiya domin ganin an zaƙulo irin matsaloli da yake addabar jihar Kano ta ɓangaren muhalli da kuma yadda ya kamata a magance su.
Mutane ne da suka yi fice, duk wanda kika gani a nan a duniya an san su a wannan ɓangaren nasu, kuma sun yi fice, kuma sun yi aiki na zahiri, sun aikatar, sun aiwatar a ƙasar su, sun je wasu ƙasar sun wannan, domin dukansu wasunsu na bincika na sani, wasunsu mun yi aiki da su. To mutane ne da suke da dabaru wanda aka tabbatar aka aiwatar da ita. So muna ganin cewa zuwan da suka yi za su taimaka jihar Kano da al'ummata wajen yadda za a sarrafa ainihin bola da kuma abubuwa da aka yar.
Shugaban hukumar ya ce hukumar za ta haɗa kai da sauran masu bincike a jami'o'i daban-daban domin ganin an cimma burin wannan.
Sun zo ne domin su duba matsalolin da muke da su na muhalli, domin su ga yadda za mu haɗa gwiwa da su a wannan ma'aikata tamu Kano State Government generally, tsakanin Najeriya da Malaysia, su linkin wannan abin domin ganin cewa an warware matsaloli da suke addaban muhalli, musamman matsalolin da suke shafar ɗumamar yanayi, wato climate change kenan.
Haɗa kai da za su ya haɗa da masu bincike a ɓangarori daban-daban domin a samar da yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala nan ba da daɗewa ba.
Ga ƙarashin wannan rahoton. To sai kuma labarin wasanni.
Daga bakin wakilinmu Abid Yunusa.
Dan wasan gaba na Najeriya kuma gwarzon dan wasan ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka na shekara, wato Victor Osimhen, ya gabatar da buƙatarsa ta barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Napoli ta ƙasar Italiya. Daraktan ƙungiyar Giovanni Manna shine tabbatar da gabatar da wannan buƙata. Osimhen dai ya koma ƙungiyar ta AC Napoli daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ta ƙasar Faransa a shekarar 2020. Tuni dai aka danganta shi da sauya shekaya zuwa ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suka hada da Chelsea, Arsenal, Liverpool, Manchester United, Paris Saint-Germain da dai sauransu, biyu bayan rawar ganin da ya taka a kakar gasar ƙwallon ƙafan 2023 zuwa 2024. A wani labarin kuma, an gama gasar wasannin guje tsalle-tsalle ta 2024 wadda ta gudana a birnin Paris. Amurka ce dai ta zo na ɗaya da yawan lambobin yabo, inda take da jimillar lambobin yabo 126, sai kuma ƙasar Sin na take mata baya da jimillar lambobin yabo 91, a inda Japan take matsayi na uku da jimillar lambobin yabo 45. Najeriya dai ta gama gasar ba tare da samun lambar yabo ko ɗaya ba, wanda shine karan farko tun bayan gasar Olympics na 2012 wadda aka yi a birnin London. A wata sabuwa kuma, an bayyana mai horar da ƙungiyar ƙwallon kwando ta ƙasa ta mata, wato The Tigress, Rena Wakama, a matsayin mai horar da ƙungiyar ƙwallon kwando mafi ƙwazo a gasar ƙwallon kwando da ta gudana a wasannin Olympics wanda aka kammala a birnin Paris. Rena Wakama dai mai shekara 32 ta jagoranci ƙungiyarta ya zuwa zagayen kwata final, wanda shine karan farko da wata ƙungiya daga nahiyar Afirka ta kai wannan zagaye. Yayin gasar, The Tigress ta doke ƙasashen Canada da Australia, waɗanda ƙasashe ne waɗanda suke sama da ita a girman matsayi. Daga Katsina, Abidu Yunusa, labarun NTA.
To jama'a, duka-duka da wannan rahoto na ɓangaren wasanni daga wakilinmu Abid Yunusa muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Suraja Ila Surma, nake cewa a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa. Bisalam.